1441, wanda yake daidai da 15 ga watan biyu, shekara ta 2020. Malam yana bayani, ya ce: faslun fi bayanil wala'i lil mu'minina. Fasali da yake bayani game da wala'i, shine ƙauna ga mummunai, wal bara'ati minal mushrikin, da barranta daga mushrikai. Wannan mas'ala ce ta tauhidi da malamai suke ambatanta, ita ce mas'alar alwala'u wal bara. Abinda ake nufi da alwala'u wal bara, alwala yana nufin jibinta, yana nufin ƙauna, yana nufin kusanci, shine alwala. Yace fa huwa almahabbatu wal mawaddatu wal qurb ko wal qurb. Abinda ake nufi da alwala shine ƙauna da kuma wato jibinta da kusanci. Bara kuma shine barranta. Yace wa huwa al-bughdu wal adawatu wal bu'du, shine nesanta da kuma ƙin waɗanda suke ƙin Allah da ma'aiki da abin da suke aikatawa. Wato shine akasin alwala, san waɗanda suke ƙauna Allah da ma'aiki kuma suke wa Allah ta'ala da'a, suke biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malaki cewa walwala wal bara'u min a'malil qulub. Wannan alwala wal bara abubuwa ne da suke ayyukan zuciya ne, aiki ne na zuciya. Sai ce walakin tazharu muqtadayatuha ala lisani wal jawarih. Sai dai wato alamomin wannan yana bayyana a gabbai da kuma akan harshe, a gabbai da kuma akan harshe. Malai ce wa muqtadal imani bir rahmani sarful wala li askaril imani. Wa muqtadal imani bir rahmani, yana daga cikar imani ko abin da yake hukunta imani bir Rahman da Allah ta'ala ar-rahman, shine sarful wala li askaril imani, a juyar da alwala, ƙauna da jibinta ga askar, ma'ana jama'a, tawaga ta ma'abota imani, a ƙaunace su, a jibince su. Wa hubbuhum fihi bi qadri taqwa, da kuma ƙaunarsu su ma'abota imani kenan, fihi bi qadri taqwa, gwargwadon takawarsu da kuma tsoron Allahnsu. Wa nasruhum idza atatuhum balwa, yana kuma cikin alwala taimakon ma'abota imani idan wata musiba ta auka musu. Wannan shine alwala. Wa bughdu ahli al-kufri wal ishraki, da kuma ƙi ga ma'abota kafirci da shirka. Bara'atan min fi'latil affaki, wato za a barranta daga aikin al-affak, mutanen da suke makaryata, masu kago ƙarya su jingina wa Allah, su ce Allah ta'ala yana da kishiya, za a barranta daga gare su. Sai ya ce wala tu'izzal kafir al-anida, ya kai mai imani, kada ka ɗaukaka kafiri wanda ya tawaye ga Allah, ka ɗaukaka sha'aninsa, ka nuna masa ɗaukaka da girma. Wala tuhaki fi'lahu taqlida, kada kuma kai kwaikwayi aikinsa, kai taqlidi, kai kwaikwayo abin da maƙiyin Allah yake yi, karka ya burge ka har kai kwaikwayonsa, ba daidai ba ne. Wala tughar bi halihim wa ma lahum, mala ya ce wala tughar bi halihim wa ma lahum, kada ka rudu da halin da suke ciki da abin da suka mallaka na duniya. Fallahu maulana wala maula lahum, ka sani Allah shine maulanmu kuma su ba su da maula. Allah shi ke jibinta sha'anin mu mummunai. Kar ka ɗauka dan akwai abin duniya yake nuna Allah yana son sa, a'a, wannan istidraji ne kuma jaraba ce Allah yake musu. Kafirai da suke da duniya baya nufin wannan wata daraja ce ko ɗaukaka a wajen Allah. La, Allah ta'ala baya ba da duniya dan yana son wanda ibawa, ko ya hana ta dan yana kin wanda bai bawa ba, haka ba ne. Jarabawa ce Allah ta'ala yake yi wa bayi. Kar ka rudu da kafirai dan suna da duniya ka ɗauka cewa ai wani abu ne su, a'a, ka san cewa Allah yana gwada su ne, kuma in ya zo kama su ba za su tsere wa Allah ta'ala ba. Wa nasruhum fil jahri was sirriya, da taimakon ma'abota imani ko kuma taimakon su kafirai makiya Allah da ma'aiki, taimakon su da ba su goyon baya akan mummunai, yunaqidul islam bil kulliya, yin hakan yana warware musuluncin mutum bil kulliya baki ɗaya. Ma'ana Taimakawa kafirai akan mummunai da ba su gudunmawa su yaƙi mummunai, wannan yana cikin nawaqidul islam, yana fidda mutum daga musulunci. To wannan shine malam ya ka a cikin babin alwala wal bara, wanda yake cewa yana daga cikin muqtadal iman, abinda yake hukunta imani ko yake tabbatar da imani shine wato ka jibinci ka ƙaunaci alwala, ka jibinci ka ƙaunaci ma'abota imani waɗanda suke ƙaunar Allah da ma'aiki. Shine malik ke cewa wa ma'ana alwala wal bara an tuwali Allah ta'ala wa tuwali awliya'ahu, kaso Allah ta'ala sannan kaso masoya Allah, waliyan Allah. Wa tabra'a min a'da'ihi, ka barranta daga makiya Allah. Wa tuhibbu ma yuhib, kaso ko wa tuhibba ma yuhib, kaso abin da Allah yake so. Wa tubghida ma yubghid, ka ki abin da Allah ya ki. Shi yasa ya zo a cikin hadisi wanda Imamu Abu Dawuda da wasu malamai suka rawaito daga Abi Umama al-Bahili, Allah ya kara masa yadda, marfu'an, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ahabba lillahi, wanda ya kaunata ya kaunaci wani saboda Allah, yayi ƙauna saboda Allah, wa abghadha lillahi, yaki saboda Allah, wa mana'a lillahi, ya hana saboda Allah, wa a'ta lillahi, ya ba da saboda Allah, faqad istakmala al-iman, to wannan ya cika imani. Ma'ana so saboda Allah da ƙi saboda Allah suna daga cikin al'amura da ke cika imani. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Innama, kadai abin jibintar ku ya ku mummunai, wadda i wajaba ku kaunata ku so, shine Allah mahaliccinku. Innama waliyukumullahu, sannan wa rasuluhu, ku so ku kaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, saboda matsayinsa na cewa wato shine Allah ya ba wannan sako na ƙarshe ya iso da shi gare ku, wanda duk wanda ya dace da bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya dace da falahi da kuma wato samun babban rabo duniya da lahira. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan Allah ta'ala shi ya cancanta a jibance shi a kaunace shi fiye da kowa, sai ce wallazina amanu, da kuma ƴan uwanku masu imani, da kuma ƴan uwanku masu imani, alladhina yuqimuna as-salata wa yutuna zakata wa hum raki'un, masu tsayi da sallah, suna ba da zakka, suna kuma yin sallah, suna ruku'i, suna sujjada. Saboda haka ma'abota imani, mai imani zai kaunaci Allah, ya fifita ƙaunar Allah akan ƙaunar kowa, zai kaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya fifita ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan kowa, sannan zai kaunaci ƴan uwansa mummunai, ya fifita su akan wanda ba su ba. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, mummunai maza da mummunai mata shashin su majibinta shashe ne, masoya shashe ne, mataimaka shashe ne. Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yutuna zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu, sai ce ulaika sayarhamuhumullah, waɗannan su ne Allah zai ji kansu, inna Allah azizun Hakim. Saboda haka wannan jibinta din, ba an ce jibintar ko kuma ƙaunar Allah da ma'aike da mummunai, yana nufi ƙaunar Allah yana nufin san duk abin da Allah yake so, san duk abin da Allah yake so, biyayya ga umarnin Allah da san abin da Allah ya yi umarni a kai, sannan kuma da jibintar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da fifita shi akan kowa, da ƙaunarsa fiye da ƙaunar kowa, da kuma jibintar mummunai ƙaunarsu. Ya ce falwala'u lil mu'minina yakunu bi mahabbatihim, ƙaunar ƴan uwanka masu imani. Dan da a ce za a samu wani wal iyazu billah a cikin ƴan uwanka shi bai da imani, ba za a ƙaunace shi ba, ba ruwanka da shi, ba ruwanka da duk da cewa ɗan uwanka na jini, amma ba za ka so shi ba don yaƙi Allah, yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda ya so Allah ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba ku haɗa jini ɗaya da shi ba, ba ku haɗa ƙabila ɗaya ba, garin ku ba ɗaya ba, ɗan uwanka ne, za ka ƙaunace shi, za ka taimake shi. Ya ce li imanihim, za ka so saboda imaninsu, wa nusratihim, Zaka ba su agaji da taimako a duk lokacin da suka buƙaci taimako. Wan nusha lahum, da kuma yin nasiha gare su. Wa du'a lahum, da yi musu addu'a. Wassalamu alaihim, in ka gansu ka yi musu sallama. Wa ziyarati mardahum, in suka yi rashin lafiya ka je ka ziyarce su. Wa tashyi' mayyitihim, in suka ɗaya mutu cikin masu imani ka raka gawarsa. Wa i'anatihim, da taimakon su. War rahma bihim, da jin kansu. Yace wa ghairi zalik, da wasu waɗannan, duk wannan ya shiga alwala, jibinta. Sai kuma albara shine gaba ko kuma ƙiyayya da wanda ya ƙi Allah, ya ƙi manzon Allah, ya ƙi yan uwanka masu imani. Ba za a ƙaunace shi ba, ba za a ƙaunace shi ba, saboda ya kai wanda yake son Allah shi kake so, wanda yake son ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam shi kake so. Wanda yake Allah baka son shi, wanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ka so shi ba. Shine albara, barranta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alkur'ani, ya ce kad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima wallazina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum, sai ya ce mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta, kaga hatta gaya kenan, hatta tu'minu billahi wahdahu. To wannan yake nuna, kaga aya ta yi bayanin me yasa da Allah ta'ala ce kad kana lakum uswatun hasana, kyakkyawan abin koyi ya kasance gare ku, fi Ibrahim, cikin sha'anin Annabi Ibrahim alaihi salam, wallazina ma'ahu, da waɗanda suke tare da Annabi Ibrahim alaihi salam. Me Allah ta'ala ke gaya mana me koyi da su da ya ce kad kana lakum uswa, haƙiƙa abin koyi na gare ku cikin Annabi Ibrahim da mabiyansa? Sai ya ce idh qalu liqaumihim. Ga abin da ake gaya mana mu yi koyi da su, yayin da suka ce da mutanensu inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah, ba mu ba ku, ba za mu kaunace ku ba, mun barranta daga gare ku da abin da kuke bautawa ba Allah ba, ba mu ba shi. Sai ya ce kafarna bikum, mun kafirce muku, ba mu ba ƙaunarku, ba mu ba wato jibintar sha'aninku. Wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha, kuma da adawa da ƙiyayya ta wato wanzu ko ta faru tsakaninmu da ku, hatta tu'minu billahi wahdahu, ba za mu daina ba har sai me kun yi imani da Allah shi kadai. Kaga wannan yake nuna wanda yake kin Allah, yake yakar Allah da ma'aiki, kai mai imani ba za ka kaunace shi ba, za ka ƙi shi don yaƙi Allah. San shi kuma ya nuna baka ƙauna Allah da ma'aiki. Wanda yake gaba da Allah da ma'aiki, in ka so shi ya nuna kenan kai baka ƙauna Allah da ma'aiki. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya bayani masu imani sai ce la tajidu qauman, ya kore ba za ka tadda wasu mutane, ba za ka samu wasu mutane ba, yu'minuna billahi wal yawmil akhir, suka imani da Allah da ranar lahira, yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu, suna ƙauna ga wanda yayi gaba da Allah da ma'aikinsa. Yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu, koda kuwa waɗannan mutane sun kasance aba'ahum, iyayensu ne, aw abna'ahum, ko 'ya'yansu ne, aw ikhwanahum, ko 'yan uwansu ne, aw ashiratahum, ko danginsu ne. Sai ce ula'ika, waɗannan da aka ambata, waɗanda ba sa ƙaunar wanda yake gaba da Allah da ma'aiki, ula'ika kataba fi qulubihimul imana, su ne Allah ya rubuta imani a zuciyarsu, Allah ya tabbatar da imani a cikin zukatansu. Ya ce wa ayyadahum bi ruhin minhu, kuma su ne Allah ya karfafe su da ruhi daga gare shi. Sannan sai ya bayyana sakamako da Allah zai yi musu, ya ce wa yadkhuluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ta'ala zai shigar da su aljanna wadda ƙoramu ke gudana ƙarƙashinta, za su dawwama a gidan aljanna. Radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya yarda da su, su kuma sun yarda da Allah. Sai ce ula'ika hizbullah, wannan su ne jama'ar Allah. Suwa? Waɗanda ba sa, duk wanda ya gaba da Allah da ma'aiki ba za su ƙaunace shi ba. To wannan shine ma'anan alwala wal bara, ka ƙaunaci wanda za ka ƙaunata saboda ya ƙaunaci Allah da ma'aiki, ka ƙi wanda za ka ƙi saboda ya ƙi Allah da ma'aiki. Ka jibinci 'yan uwanka mummunai, ka taimake su, ka ƙaunace su, duk wani alkhairi ka yi ƙoƙarin isarwa gare su. Shi wannan shine ma'anan Jibinta. Allah ya zargi waɗanda suka ƙi wato wala'i, jibintar Allah da ma'aiki da mummunai. Allah ta'ala ce tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru. Munafikai za ka gansu da yawa daga cikinsu suna jibinta, suna ƙauna na kafirai. Sai ce labi'sa ma qaddamat lahum anfusuhum an sakhita Allahu alaihim, wadai da abin da zukatansu suka riya musu, suka dora su akai, suka kaddamar musu. Allah ya yi wadai da wannan abin nasu. Me Allah ya wadai da shi? Tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru, suna gaggawa wajen me? Kauna da jibinta da san kafirai. Sai Allah ce labi'sa ma qaddamat lahum anfusuhum an sakhita Allahu alaihim, kuma Allah ya fushi da su akan wannan abin da suka yi. Wa fin nari hum khaliduna, kuma za su dawwama a gidan wuta. Wannan ya nuna cewa akwai abin nan, mai imani ba zai kaunaci wanda ba mai imani ba, ƙauna irin wadda ake bayani a nan, jibinta, so, taimako. Sai Allah ke cewa walau kanu yu'minuna billahi, da a ce da gaske sun imani da Allah, wan nabi, sun imani da annabi, wama unzila ilaihi, da abin da Allah ya saukar ga ma'aikin Allah, mattakhaduhum awliya, da ba su riki waɗancan masoya majibunta ba. Sai ya ce walakin na kathiran minhum fasiquna, sai dai yawa yawan su fasikai ne, ma'ana masu saba Allah. Alwala wal bara, ƙauna saboda Allah, ki saboda Allah, yana cikin awthaq ural iman, ma'ana mafi alamar ƙarfin imani, kamar yadda zuwa cikin hadisin da Imam Ahmad da wasu malamai suka rawaito, hadisi ne ingantacce hasan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa awthaq ural iman, mafi ƙarfin alamar imani, igiyar imani shine alhubbu fillahi wal bughdu fillah. In zaka so ka so saboda Allah, in zaka ki. Kuma mai alari ma ya gaya mana ko a farko da ya kawo mana bayanin imani, sai ce wa an tuhibba lillahi wa tubghida lahu wa tarda lahu, ko ba ka ya ce ba? Kaga wannan shine dai bayanin da mai ahlari yayi. In zaka so ka so saboda Allah, in zaka ki ka ki saboda Allah, in zaka yarda ka yarda saboda Allah, in ba zaka yarda ba ka ki saboda Allah. To shine malam yake cewa wa muqtadal imani bir rahmani, yana cikin abin da yake hukunta imani da Allah ar-Rahman, sarfu wala'i li askaril imani, ka juyar da wala'inka da ƙauna ga ma'abota imani, wa hubbuhum fihi, ka kaunace su saboda imanin nasu, amma bi qadri taqwa, ma'ana wanda yake mai saban Allah zaka ƙi shi saboda mai gwargwadon yanda ya ƙi bin umarnin Allah, zaka so shi saboda yadda yake bin Allah. Shi yasa idan mutum mai takawa ne zaka ji kana son shi dan me? Kana jin wato kana son shi saboda yana wa Allah biyayya. Amma idan mai saban Allah ne fa, dan shi musulmi ne mai imani, kana son shi a matsayin sa ne mai imani, amma kana kin sa a matsayin sa ne mai saban Allah, tunda ya ƙi biyayya ga Allah. Shine ya ce hubbuhum fi bi qadri taqwa, zaka kaunace su gwargwadon takawarsu. Wa nasruhum idza atatum balwa, yana daga cikin wala'i in yan uwanka wata musiba ta same su zaka taimake su. Wa bughdu ahli al-kufri wal ishraki, zaka kima abota kafirci da shirka, dan me? Dan sun hada Allah da wani abin da bai kamata su ba suka yi. Yace bara'atan min fi'latil afaki, ka ƙi su ne dan abin da suke aikatawa, ba dan su wane ne su ba, ba jinsi ko dan kaza, a'a dan aikin su mummuna na shirka da Allah shi yasa ka ƙi su, kamar yadda Annabi Ibrahim Allah ya buga mana misali da shi. Wala tu'izza al-kafir al-anida, yana daga cikin wala wal bara, kada ka ɗaukaka sha'anin kafiri, ka kambama shi, saboda kafiri ai kuma me ya rage ba da laysa ba da abin nan al-kufri dham, bayan ya kafircewa Allah kuma ai ya zama kaskantacce, komin girman shi komin matsayinsa sunan shi mai kaskantacce, tunda yayi wa Allah tawaye. Shi kuma mai imani fa, komin kasawarsa da kake gani dan ba shi da duniya, shi mai girma ne a idan ka, dan me? Dan yana da girma a wajen Allah. Inna akramakum indallahi atqakum, da takawa ake samun ɗaukaka a wajen Allah. Saboda haka ba da matsayin duniya ba, dan kafiri ya samu matsayin duniya sunan shi banza, saboda bai da imani. Mummuni kuma duk yadda ya rasa duniya kana ganin shi bai da duniya, cikin kasawar duniya, a'a mai izza ne. Domin walillahi al'izzatu wali rasulihi walil mu'minin, masu imani shine masu izza, izza tana cikin imani. Saboda haka kar ka girmama sha'anin kafiri kawai dan yana da abin duniya, dan yana da matsayin duniya, a'a.
Kaskantacce ne tunda bai imani da Allah ba. Al'ani da yayi wa Allah tawaye, taurin kai. Wala tuhaki falahu taqlida. Yana daga cikin kasawa da alamar tawaya ta imani kwaikwayon kafirai. Shine ce wala tuhaki fi lahu, kada ka kwaikwayi aikinsa taklidan, kana kwaikwayonsa kamar abin nan ka ɗauka wai shine wani abu a duniya, ba komai ba ne shi. Kar ka kwaikwaye shi, in ji malam. Wala tugarbi halihim wa malahum. Wataƙila abin da ya sa mutum zai kwaikwayi kafiri ko ya ga girman kafiri dan abin da ya mallaka na duniya, matsayin duniya, abin duniya. Sai malam ya ce wala tugarbi halihim wa malahum, kar ka damu da abin da suke da shi na duniya, ba komai ba ne. To mecece duniyar? Me matsayinta? Ba wata aba ce a wajen Allah. Saboda haka dan mutum yana da duniya baya nufin kuma shikenan shine mai matsayi a wajen Allah. Ai matsayi a wajen Allah shine matsayi, ba dan kana da abin duniya ba. So kar ka kalli kafiri dan yana da abin duniya ka rudu da kafirin. Fallahu maulana wa wala maula lahum. Karka manta fa, zalika bi anna Allaha maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Allah fa shine majibincin al'amarinka, shine maulanka. To kuma me kake buƙata? Me kake buƙata a wajen kafiri? Dan yana da abin duniya sai ka sunkuya masa, sai ka kamba masha'aninsa? A'a, kar ka rudu da abin da yake da shi na duniya, domin kai kana da Allah, shi ko bayi da Allah. Sannan sai yake cewa yana daga cikin abin da yake nawaqidul iman wa nasruhum fil jahri was sirriya, taimakon kafirai akan mummunai ko a bayyane ko a ɓoye. Wannan ya ce yunaqidul islam bil kulliyya, yana cikin nawaqidul islam, abin da yake warware Islama, musuluncin mutum. Mutum zai bar musulunci idan ya jibanci kafirai akan mummunai, ya taimaki kafirai su yaƙi mummunai. To wannan yana cikin nawaqidul islam, zai iya fidda mutum daga cikin musulunci, yana cikin nawaqid al-islam. To bayan ya kawo wannan mas'ala ta alwala wal bara, sai ya ci gaba da bayanin cewa faslun fi bayani anna al-kufr yakunu bil qawli wal fi'li kama yakunu bil i'tiqad. Kafirci yana iya kasancewa bil qawli wal fi'l, da maganar baka za ta sa mutum ya bar imani, ko aiki za ta sa mutum ya bar imani, kamar yadda itikadi a zuciya ke sa mutum ya bar musulunci. Ma'ana ridda, barin musulunci yana iya kasancewa da ƙuduri na zuci, tunda ai imani dama ƙuduri ne ko? Imani ai ƙuduri ne, ka ƙudurce a ranka ka yarda. Yace al-imanu qawlun bil lisan wa i'tiqadun bil janan wa amalun bil arkan. Wannan shine imani. Ka faɗi kalmar imani da harshen ka, la ilaha illallah muhammadur rasulullah, wannan kalma ta imani kenan. Ka faɗa da baki, sai ka ƙudurce ma'anar da la ilaha illallah muhammadur rasulullah take ainihin wato nunawa. Ka ƙudurce ma'anar da ke cikin la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Sannan kuma ita la ilaha illallah muhammadur rasulullah tana lazamta wasu ayyuka, tana tilasta wanda ya yarda ya aiki. To ka yi aiki, in ka haɗa wayannan imani ya cika. To haka nan kana iya warware wannan imani da faɗar magana da baki, ko kuma aikata aiki, ko kuma ƙudurce wani abu. Yana iya sa mutum ya bar musulunci, yana iya sa mutum ya bar musulunci. Yace ai min al-khisal allati yakfuru sahibuha billah azza wa jalla wa yakhruj min al-milla al-islamiyya. Yana daga cikin ayyukan da mutum bayan yayi imani yake iya barin imani, ya fita daga imani, wato magana da zai faɗa da bakinsa, ko aikin da zai aikata da gabansa, ko kuma ƙuduri a cikin zuciyarsa, duk yana iya sawa ya bar addini. Malai ce wa min fi'alil kufri bidayyani, yana cikin ayyukan da ke sa mutum ya kafirce wa Allah addayyan, wanda yake Ubangiji mai hukunci mai hisabi. Ibadatul asnami wal authani, mutum ya bauta wa gumaka. Al asnam wal authan abu ɗaya ne, gunki da jinsin gumaka. Mutum ya bauta musu yana fidda shi daga imani. Wa minhu, daga kuma abin da yake fidda mutum daga imani, sabbu sadiqil amini. Wa minhu sabbu sadiqil amini, aibanta as-sadiqi mai gaskiya, al-amin amintaccen Allah, shine manzon Allah sallallahu alaihi. Da mutum zai faɗi magana ta aibi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, to ya fita ya bar musulunci, yana cikin nawaqidul islam. Wannan kuma da ijma'in dukkan musulmi, ba saɓani cewa mutumin da ya buɗe baki ya aibanta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya zama kafiri, ya bar musulunci.
Malai ya ce wa minhu sabbu sadiqil amini, yana daga cikin abin da yake fidda mutum daga cikin musulunci ya aibanta. In an ce aibantawa, kowace irin kalma mummuna ta shiga ciki. Ya aibanta manzon Allah as-sadiq al-amin, mai gaskiya amintaccen Allah. Sai ce wal haz'u bil kitabi aw bid dini, da kuma izgili da alkitab alqur'ani, aw bid dini, ko kuma da addini kansa. Ma'ana cikin nawaqid al-islam shine wato izgili da addini, yin wargi da addini yana sa mutum ya bar musulunci. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbata cikin hadisi, lokacin da ake tafiya munafukai suka dinga faɗar maganganu munana akan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbai. Suka ce waɗannan mutane ba abin da suka iya, sai an zo cin abinci nan za a gansu a gaba, amma in an je filin daga sai ga suna laɓewa, suna aibanta mummunai. Sai Allah ta'ala aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya, wala in sa'altahum, da manzo Allah ya kira ya ce kun faɗi, ka faɗi wannan magana. Sai Allah yake cewa in an tambaye su la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab, ai muna wasa ne, muna raha ne, muna tattauna irin halin tafiya, a hali na tafiya. Sai Allah ta'ala ce kul, ka ce da su, abillahi, da Allah din, wa rasuli wa ayati, da ayoyin Allah din, wa rasulihi, da manzan Allah din, kuntum tastahzi'una, kuke izgili. Sai aka ce la ta'taziru, ba ku da hanzari a wajen Allah. La ta'taziru qad kafartum ba'da imani, kun kafirce bayan da in kun ce kun imani, yanzu kun bar imani. Qad kafartum ba'da, kaga kenan al-istihza, izgili a cikin addinin Allah, izgili da Allah ta'ala mahalicin bayi, izgili da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, izgili da littafin Allah, wannan yana cikin nawaqid al-islam. Kaga wannan abu ne na baki. Ba wancan kuma bautar gumaka, yin sujjada gare su da zuwa roƙon wani wanda ba Allah ba, irin yadda misali wasu ke yi a kabarbura, misali wanda yake suna ganin salihi ne, su je suna roƙon shi. Kaga wannan aiki ne, a je a duka a gaban kabari ana roƙon mai ma'abocin kabari cewa ga buƙata, ga buƙata. Kaga wannan ai bauta ce, tunda ba wanda ke bayarwa sai Allah. To kaga wancan aiki ne, wannan kuma magana ce ta baka. Wal jaddu fi ityani hakal mazihi, da wanda ya ce raha yake da wanda ya da gaske duk ɗaya suke, duk sun bar musulunci. Da wanda ya yi izgili da addini ko wani sha'air na addini, wata alama ta addini ya yi mata izgili, ya yi mata ba'a, ya ce a'a shi wasa yake, da wanda ya ce da wasa yake da wanda ma da gaske yake duk ɗaya suke, in ji malam. Bil qawli aw bil qalbi wal jawarihi, da wanda ya yi haka ko dai da baki ko kuma ya kudirce a zuciyar shi, yayi nifaka kenan, da ya munafurci. Wal jawari, ko ya aikata aikin kafirci da gabansa. Wa minhu, yana daga cikin abin da zai sa mutum wato ya bar musulunci, tarkul mar'i jinsal amali, mutum ya bar aiki, ya bar ayyuka. Allah ta'ala mun ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama tana da me? In mutum ya ce ya yi imani, ya faɗa da baki, kuma sai ya ƙudurce ma'anarta me a zuciya, sannan kuma sai ya aiki, domin aiki yana cikin lawazim na faɗin wannan kalma ɗin. To shine malai ke cewa minhu, yana daga cikin abin da yake fidda mutum daga musulunci, tarkul mar'i al-jins al-amali, mutum ya daina yin aiki, ba sallah, ba azumi, ya ƙi duk aikin ibada. A ce ai na yadda da Allah, manzo ne daga Allah, gaskiya ne, amma ba aiki. Malai ya ce wannan yana warware abin da ya faɗa, wannan ba da musulunci, ya bar musulunci, ya bar musulunci. Ya ce fa hadar min al-irja'i wa aqil, ka nesanci wannan aƙida ta irja'i. Su ne murji'awa. Murji'awa wasu ƙungiya ce da aka taɓa yi a tarihi. Al-irja yana nufin jinkiri. Al-irja yana nufin jinkiri. Abinda ake nufi da irja shine wasu mutane da suke cewa a cikin aƙidar su wai la yadurru ma al-imani dhanbun kama la yanfa'u ma al-kufri ta'a. Haka suke cewa. Wannan su ake cewa murji'awa. Wala yadurru ma al-iman dhanb, in dai ka yarda da Allah ɗaya, ka yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to in ka ga dama yi kwanciyar kai ta bacci, ba abin da zai dame ka. In an tashi a kiyama za a ce udkhulul jannata bi salam, a faɗar su fa la yadurru ma al-iman dhanbun, kuma duk tsiyar duniya ma je kai. To wannan kuma ai kaga an yi ba ai ba kenan.
To in me amfanin to saukar da Qur'ani din kenan da bayanin shari'o'i? Kuma suka ce kama wai kamar yanda wai abin nan in dai akwai imani to sabo ba zai cutar ba, kamar yanda in ba imani da'a ba za ta amfanar ba. Kaga wani kiyasi, kama la yanfa'u ma al-kufri ta'a. Suka ce to yanzu misali kafiri in yayi sallah za a karɓa? Ba za a karɓa ba. In yayi kaza aikin ba za a karɓa ba, saboda me? Babu imani. Suka ce to haka kuma mai imani in ma ya zama sai ta sabo ma ba komai. To wannan shine irja'i. To gulatul murji'a, gulat wanda suka kai matuƙa a irja'i, su ne suke ba sa ba suke kawai cewa ma ba sai an yi ibada ba, duk kawai mutum in ya dai imani da Allah khalas, shikenan kawai ya jira tashin kiyama ya shiga aljanna. Kuma wannan mummunar aqida ce, saboda kamar yadda ya zo a cikin athar na sahabbai, bal ma akwai hadisai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, alkawari ko kuma abin da ke bambanci tsakaninmu da kafirai ita ce sallah. Man tarakaha faqad kafara, wanda ibar sallah ya bar addini. Ya tabbata sahabbai suna cewa babu abin da sahabbai suke ganin wanda baya yi ya zama kafiri kamar sallah. Sallah babu jayayya cewa wanda baya sallah ya bar musulunci, wannan ba saɓani. To ta yaya kuma mutum za a ce ya yi imani amma ba ibada ba da'a, imani bai tabbata ba. To shi yasa aka rawaito malamai sun musu raddi ƙwarai da gaske wayannan murji'awa wayanda suke cewa wai ba sai an yi aiki ba, kamar yadda aka rawaito ga Imam Sufyan ibn Uyayna. Imam Ahmad ya fitar a cikin littafinsa Kitab as-Sunna daga Sufyan ibn Uyayna, Allah ya masa rahama, da aka tambaye shi game da waɗannan mutane murji'a wanda suke cewa wai ba sai an yi aiki ba, sai ya ce aka ce yaquluna al-imanu qawlun, wai sun ce imani ai faɗa ce kawai, magana ce. Wa nahnu naqulu al-imanu qawlun, ya ce su suna cewa wai imani faɗar baka ce kawai, in dai ka faɗa shikenan ka yi imani, in ji murji'awa. Sai ya ce wa nahnu naqul, amma mu abin da muke faɗe shine al-imanu qawlun wa amal, imani ana faɗa da baka kuma ana me, ana aiki, ana aiki. Saboda haka duk wanda ya bar aiki to ka sani cewa ya bar wani yanki na imani, kuma ya ma bar musulunci, kamar yadda malam ya faɗa. Wanda ya daina yin sallah ai ya fita daga musulunci, baya sallah baya azumi baya kaza, wannan ba musulmi ba ne. Dole bayan magana ta imani da ƙudurciya kuma sai an yi me, sai an yi aiki. Wannan shine imani a wajen Ahlus sunna wal jama'a. Qaulun bil lisan, fadar la ilaha illallah muhammadur rasulullah, wa i'tiqadun bil janan, ƙudurce ma'anar wannan kalma, wa amalun bil jawari, da kuma aiki da wannan kalma ke lazamtawa. Malai ce faslun fi wujubi ta'atil a'imma, shine abu na uku da malai ka a cikin wannan, a cikamakin wannan littafi. Yace fasali da yake bayani akan wajibcin da'a ga shugabanni, akan wajibcin da'a ga shugabanni. Wannan wato abu ne muhimmi a cikin aqida ta Ahlus sunna, ta'atul wula, yin biyayya ga shugabanni. Wa anna min al-hukmi bighairi ma anzala Allah ma huwa kufrun wa mukhrijun min al-milla, kuma yana daga cikin abin da yake fitar da mutum daga cikin addinin musulunci hukunci ba da littafin Allah ba. Malai ce wa min usuli sunnatil muhimma, yana daga cikin usul wato tushe ko ginshiki na sunna al-muhimma muhimmiya, as-sam'u lil wulati wal a'imma, wato ji da bi ga shugabanni, kamar yadda manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama yake cewa lokacin da yayi wannan huɗuba a cikin hadisin Irbad dan Sariya, sai ya ce me bayan ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin addu alaiha bin nawajizi wa iyyakum wa muhdathatil umuri. Kafin wannan sai yake da suka ce ausina, sai ce usikum bi taqwallahi azza wa jalla, sai ce was sam'i wat ta'ati wa in ta'ammara alaikum abdun, a wata riwaya habashi, a wata riwaya mujadda'ul atraf. Manzo Allah sa ke cewa ku ji ku bi shugabanninku, ku yi da'a gare su. Sai ya ce ko da an naɗa muku wa in ta'ammara alaikum abdun, an naɗa muku bawa kuma ba habashi, da Laraba ake magana, Laraba kuma Ƙurayshawa, ko da an yi mai an naɗa muku shugaba ya zanto shugaban naku bawa ne ɗan Habasha. An san mutanen Habasha ai ko baƙaƙe ne su, ko waɗancan Larabawa ne.
Sannan sai yake cewa banda ma bawa ba habashe, sai ce mujaddawul atraf, gaban sama da ayi yanke. Kaga ya nuna akwai me kaskanci. Amma duk da haka in ya zama shine shugaba, manzo Allah ya ce me? Ku ji ku bi. Shine malai ce wannan ya cikin usul as-sunna, asali da tushe na sunna, ji da bi ga shugabanni. Ta'atuhum awsa biha al-mukhtaru, manzo Allah sallama yayi wasiya da yayi musu da'a. Wa in humu tasallatu aw jaru, koda ko sun yi tasalluti, ma'ana sun bankara, sun yi zalunci, koda sun yi mulki wanda yake na zalunci, amma duk da haka aka ce me? A ji a bi. Saboda me? Dan a zauna lafiya, dan a zauna lafiya. To wannan yana cikin usul na Ahlus sunna, as-sam'u wa ta'a, kamar yadda manzon Allah ya faɗa cikin hadisin Imam Muslim, ya ce tasma wa tuti lil amir, ka ji ka bi ga shugaba. Sai ya ce wa in daraba dhahraka wa akhadha malaka fasma wa ati, ko da ya daki bayan ka yi ma bulala ya karɓi dukiyarka, ka yi haƙuri, ka ji dai ka bi dan a zauna lafiya. Haka manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya allazina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulil amri minkum. Ulul amr, ulul amr ba su ne dai shugabanni ba, ko shugabanni masu mulki, ko shugabanni malamai da suke jagorantar mutane a fanni na addini, duk sun shiga ulul amr. Saboda haka wannan yana daga cikin usul na sunna. Sai malai ya ce idza aqamu shar'a was salata lam yuzhiru kufran wala iftiata. Idan suka tsayi da sallah, ma suka tsayi da shari'ar Allah, suka tsayi da sallah kuma ba su bayyana kafirci ba a fili, kuma ba su bayyana kafirci ba a fili. Shine malai yake cewa wannan biyayya din an sharɗanta shugabannin su zamo su ma ɗin wato suna kan addinin musulunci, ba su hana addini ba, ba su hana addini ba. Ya ce wa adam izharihim al-kufr al-bawah, ba su bayyana da kafirci ba a fili. Idan suka bayyana da kafirci a fili, to wannan shikenan a la sam'a wala ta'a, domin ba za su hana yi wa Allah biyayya ba, ba za a yi saurare su ba a wajen me in suka wato yi umarni da saba wa Allah, ba za a bi su ba, domin la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, innama at-ta'atu bil ma'ruf. Lokacin da ya tabbata a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika da wasu wata runduna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana bawa wannan mas'ala muhimmanci ta ji da bi din ga shugabanni. Ba ana nufi sai shugaba na al'umma bai ɗaya ba, a'a, ko da wani ɓangare aka naɗa shugaba, kamar misali yanzu a ce akwai shugaban ƙasa duka, akwai gwamna, akwai shugaban local government, akwai shugaban unguwa, duk inda shugaba ne wajibi ne a yi masa me? A yi masa da'a, a ji kuma a bi abin da ya umarni. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi ya aika da runduna. In ya aika da runduna zai naɗa shugaba, kuma zai yi wasiya ga mabiya, ku ji ku bi shugaban ku. Shikenan manzo Allah ya aika da su sallallahu alaihi wasallam ya musu wasiya. Da aka tafi shikenan sai wani abu ya faru na saɓani shugaban da su mabiya. Sai shugaban ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya ce ku ji ku bi ni ba? Suka ce eh. Ya ce kowa je ya ice, a je a ɗebo kiraren wuta. Aka je aka kowa ya kawo ice, ya ce a rura wuta. Aka rura, sai ya ce to ku shiga ciki. Sai suka yi shiru, suka yi shawara, suka ce to ai wai me yasa muka shiga musulunci ne? Ba don gudun wutar ba, kuma yanzu mu shige ta muna je muna gani. Suka ce kai wallahi ba za mu shiga ba. Shikenan aka dawo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ba da labari, ya Rasulullah, wannan shugaba ga abin da ya faru, kuma ya ce kaza, ya ce a kawo kirare, aka hura wuta, ya ce mu shiga, muka ce gaskiya mun fa gujewa wutan nan ne shi yasa muka shiga musulunci, kuma yanzu ya ce mu shiga wuta. Sai manzon Allah ya ce da kun shiga da ba ku fita ba. Sai ya ce inna mata'atu bil ma'ruf, ai ana biyayya ne cikin, ai wannan ba da'a bace abin da ya ce ku yi, ku shiga wuta, ai ba da'a bace. Da kun bi shi a hakan kuka yadda, to kuma da kun halakar da kawunan. Inna mata'atu kenan bin shugabanni akan me? Yi wa Allah da'a ne, ba a cikin saban Allah ba. Shi yasa malai yake cewa idza aqamu shar'a was salata lam yuzhiru kufran wala iftiata wa man yusharri ghayra shar'i al-bari Yace duk wanda ya shar'anta shari'a, wanda yake aiki da shari'a ba ta albari Allah mahaliccin bayi ba, faqad hawa fi zumratil kuffari, ya fada cikin tawagar kafirai, wanda yake hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba. Yace bima ata min qati'il adilla. Wannan dalilin da yasa ya faɗa haka, ya faɗa ne saboda dalilai da suka zo qawati', dalilai yanke a cikin Alqur'ani. Wa ajma al a'immatul ajilla, ko malaman musulunci sun haɗa kan wannan. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna humul fasiquna humuz zalimuna, wal kafiruna humuz zalimuna. Aka ambaci abubuwan nan guda uku, dukkaninsu suna nuni zuwa ga me? Duk wanda bai hukunci da littafin Allah ba zai iya faɗawa cikin ɗaya daga cikin waɗannan. Domin al-fusuq mun karanta a baya, akwai al-fusuq, al-fisq al-akbar, wanda shi ma kufur ne, ma'ana babban fasikanci. Kamar yadda akwai al-zulm al-akbar, zalunci babba, shine dai shirka, inna zulma inna shirka la zulmun azim. Saboda haka Allah ya ce wanda bai hukunta littafin Allah fa ulaika humul kafiruna, sun zama kafirai, ulaika humuz zalimun, sun zama azzalimai, ulaika humul fasiqun, sun zama fasikai. To kaga wannan Qur'ani ce, ayoyi ne na Qur'ani, ba magana. Shi yasa ya ce bima ata abin min qati'il adilla wa ajma al a'immatul ajilla, ba magana akan wannan. To amma malamai suna cewa yin hukunci da littafin Allah za a iya sanya shi a ɗaya daga cikin gidajen nan da malamai suka ambata. Na farko dai, an yajhad al-hakim bi ghairi ma anzala Allah anna ahqiyata hukm Allah wa rasulihi, an yajhad ahqiyata hukm Allah wa rasulihi. Mutum ya hukunci da wani littafi ba Qur'ani ba, ya ce kuma wannan abin da yake hukunci da shi shi ya fi daidai fiye da Qur'ani, kaga wannan ba ja, ya kafirta wannan. Na biyu, an yad Allah yajhad al-hakim bi ghairi ma anzala Allah ƙauna hukm Allah wa rasulihi haqqan. Wanda zai hukunci ba littafin Allah ba, bai Musa littafin Allah ba, ya yadda da littafin Allah, walakin itakada, sai dai yana jin cewa ya kudirce anna hukma ghayr Allah ghayr ar-rasuli ahsan min hukmihi. Yana ganin amma ai hukuncin wani Allah a wannan lokaci ko a wata kadhiya, wata mas'ala, ta fi hukuncin Allah. Wannan shi ma ba ja, ya zama mai kafiri. Ga hukuncin Allah, ya yarda hukuncin Allah gaskiya ne, daidai ne, to amma a wata matsala ta taso sai ce kai, wannan da wani abu za a yi hukunci ba hukuncin Allah ba, kaga shi ma wannan ya kafirta. Sai na uku, annahu la ya'taqid kaunu ahsan min hukmillah. Yayi hukunci da wani abin ba littafin Allah ba, amma ya yadda cewa littafin Allah shi yafi shi, huwa ahsan, sai dai wannan ma yana da kyau, to nan ma ya kafirta, don babu wani hukunci da ya wuce hukuncin Allah. Duk hukuncin da ba na Allah ba sunan shi hukumul jahiliya. Shi yasa Allah ta'ala ya ce afa hukumul jahiliyati yabghun wa lahu aslama man fis samawati wa man fil ardi. Duk hukuncin da ba na Allah ba sunan shi hukum aljahiliya. Saboda haka in ya ɗauka hukuncin Allah mai kyau ne, amma ga wani shi ma kamar haka ne, ko kuma yana daidai da shi, ko kuma shi ma din ya dace a hukunci da shi, in ya kudirce wannan to ya kafirta shi ma. Sai na huɗu, Allah ya taqida ƙauna hukm al-hakim bi ghairi ma anzala mumathilan li hukmi Allah wa rasulihi, fadlan an ya'taqida kaunu ahsan minhu, lakin i'taqada jawaz al-hukm bima yukhalifu hukm Allah wa rasulihi. Ya yadda littafin Allah shi yafi dacewa, shi yafi hukunci na adalci, shi yafi falala, amma yana ganin a iya hukunci ma da wani abin daban. Jawaz, yana ganin wani abin daban ma a iya hukunci da shi, a iya ajiye littafin Allah ya hukunci da wani abu, shi ma ya kafirta, in ji malamai. Sai na nawa? Na biyar, shine wanda zai hukunci da wani littafi da wani hukunci ba na Allah ba, amma a bisa hawan nafs, a bisa son zuciya. Baya cewa wannan hukuncin ya fi na Allah, daidai yake da na Allah, a iya yi. Duk bai yadda da wayannan ba. Ya yadda hukuncin Allah shine hukuncin da yake daidai, shine wanda yake mafi adalci, amma son zuciya ya sa kawai hukunci da wani abin da ba hukuncin Allah ba. To shine aka rawaito daga Abdullahi Abbas a faɗin Allah ta'ala wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna, sai ya ce kufrun duna kufr, kafirci ne, wato sabanin kafirci, ma'ana ba na fita daga musulunci ba, amma kaba'ira ce. Domin aikin kaba'ira ana cewa da shi kafirci. La tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'din, haka manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama.
Yace la tarji'u ba'di kuffara, yana nasiha ga al'ummarsa, kar ku zanto kuffaran bayana. Kaga kuffar a nan ba yana nufin barin musulunci ba. Yace yadribu ba'dukum riqaba, kada shashin ku ya ɗau makami yana saran shashi, domin wannan ya zama kufur ne, ma'ana aiki ne na kafirci, aiki ne irin kafirai suke yin wannan, ba masu imani ba. Saboda haka mutumin da ya hukunci da abin da yake ba littafin Allah ba, amma dai ya yi da littafin Allah shine daidai kuma shi ya fi, to wannan ya aikata kufurin dona kufur. Shine malam ya ce wannan yana cikin abubuwan da ya kamata a faɗakar cewa yin hukunci da wani littafi ba littafin Allah ba yana iya jefa mutum cikin mai cikin kafirci, yana iya jefa mutum cikin ridda. Sai fasali na gaba ce faslun fi anna ahli sunnati wasatun bainal firaq. Fasalin da yake bayanin ahli sunna su ne matsakaita tsakanin dukkanin ƙungiyoyi da suke jingina zuwa musulunci. Akwai ƙungiyoyi da suke jingina kansu zuwa ga musulunci. Zamanin da aka samu fitina bayan kashe Sayyidina Uthman, Allah ya kara masa yadda, aka samu ainihin wato fitina tsakanin mutanen Sham da kuma mutanen Kufa. Mutanen Kufa ƙarshen Sayyidina Ali bin Abi Talib khalifa, Allah ya kara masa yadda. Mutanen Sham ƙarƙashin Muawiya ibn Abi Sufyan, Allah ya kara masa yadda. Aka samu fitina a wannan lokaci, sai wasu ƙungiyoyi guda biyu suka bayyana. Daga cikinsu kuma aka yi ta samun ƙungiyoyi. Na farko su ne ƙungiyar da suka yi tawaye ga shugabanni, suka kafar kowa da kowa, sai ake ce su khawarij, 'yan tawaye. Suka yi tawaye ga khalifan musulmi Sayyidina Ali ibn Abi Talib, suka yi fito na fito da shi, aka ce da su me khawarij. Suna da aƙidu daban-daban. Daga baya waɗansu suka ce su suna tare da khalifa, kuma suka ƙirƙiro wasu aƙidu cewa suna ƙaunarsa da ƙaunar alul baiti. Daga baya kuma abin ya canja ya zama wata aƙida da ake da su shi'a ko rafida. To wannan su ne farkon ƙungiyoyi da aka fara. Daga baya kuma aka samu su ƙungiyoyi daban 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 da aƙidu iri iri. Kowa yana cewa shi musulmi ne, amma za ka tadda aƙidunsu suna saɓa wa alƙur'ani da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To su Ahlus sunna wasat ne. Zai kawo maka wasu daga cikin wannan ƙungiyoyi, sai ga su Ahlus sunna aqidar suna tsaka tsakiya. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. To haka Allah ya sanya Ahlus sunna wasat. Abin da ake nufi da wasat, masu adalci, matsakaita, yan tsaka-tsakiya. Su ba sa wuce gona da iri, kuma ba sa mai ifrat wala tafrid, ba sa kuma yin sakaci da kin yin abin da aka ce su aikata. Shine ma ce wa fi itiqadi ta'ifal mansura, cikin aqida na at-ta'ifatul mansura, su ne Ahlus sunna wal jama'a, wanda manzo Allah ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati ala al-haqqi mansura. Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama ba za a gushe ba, za a samu wata jama'a daga cikin al'ummata alal haqqi, za su dawwama, za su tsaya akan gaskiya, mansura, kuma Allah zai ba su taimako. La yadurruhum man khadhalahum hatta yati amrullah. Kuma duk wanda ya ƙoƙarin tabar da su da ƙoƙarin yaƙar su ma dai ba zai nasara akan su ba, suna kan gaskiya su har al'amarin Allah ya bayyana. To Ahlus sunna wal jama'a su ne wannan at-taif al-mansura, wanda suke riƙe da alqur'ani da koyon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mala ya ce wa fi i'tiqadi at-taif al-mansura, a cikin aqida ta at-taif al-mansura, ƙungiya wacce take Allah ya yi mata alƙawarin nasara, tawassutun bil hujjati al-mashhura, matsakaita ne kuma duk al'amarin suna kan hujja, ba sa abu da ka. At-taif al-mansura, ahli sunna wal jama'a ba sa abu da ka, sai abin da ya tabbata alqur'ani, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Hujja mashhuriya zaka ta duk hujjoji, duk inda ka taba zaka suna da hujja. Yace hum wasatun fi nisbati al-af'ali adlan bila jabrin wala i'tizali. In ka zo babin af'al, ayyukan bayi, akwai babin da ake cewa ayyukan bayi, af'alul ibad, babi ne da aka samu jayayya akai. Aka samu su kungiyoyi guda biyu, aka samu jabriya, aka samu qadariyya. Jabriya daga aljabr ne, wai tilas. Su aqidar cewa wai bawa a duniya kamar abin nan gashin tsuntsu ne, idan ka sake shi a cikin iska ya zai yi? A sai inda iska ta to suka ce haka bawa yake a duniya, duk inda ka ga ya kada Allah ne ya kada shi. So saboda haka duk abin da ya yi Allah ne ya yi. Subhanallah, akwai hatsari cikin wannan maganar. Subhanallah, an ka gan shi kenan yana shan kayan sai ka ce Allah ne ya abin an ka shi sai to kaga wani so sai wai bawa jabir ne, suka ce bai da zabi. Sai kuma kadariya suka ce a'a ba haka ba ne, su kuma suka ce ba ruwan Allah, Allah ma bai sani ba abin da bawa yake yi. A subhanallah, Sai ba bawan yayi Allah yake sani. Kaga barna ko? Wannan shine barna. Su kuma na ce da su qadariyya. To wannan aqidar mu'tazilawa qadariyya ne. Suna cewa Allah ba ruwan shi da aikin bawa, shi yake halitta ayyukansa. Allah ma bai sani ba, sai in bawa yayi ne Allah yake sani. Kaga nan kuma sun janye, sun ɗauke wa Allah iliminsa wanda yake abin nan baya ba abin da yake buya ga barin ilimin Allah. La ya'zubu anhu mithqalu dharratin fi samawati wala, ba abin da ke buya ga Allah cikin sama ko ƙasa. To wannan duk ƙungiyoyin bata ne. Ahlus sunna wasat ne, su suna tsakiya. Suka ce a'a, bawa ba a tilasta masa aiki, Allah ya bashi mai zaɓi, domin Allah ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran, mun nuna wa bawa hanya. Kuma ya ce wa hadainahu an najdain, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabt faja'alnahu sami'an basira, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. In ya ga dama ya zaɓi shakiran, ya bi hanyar Allah, yau Allah godiya bisa shari'a da aiko masa. To misali idan suka ce bawa jabir ne, an tilasta shi akan komai, to me amfanin aiko da manzanni? Me za su gaya tunda babu buƙata a gaya? Me amfanin saukar da littafi? To kuma Allah ya ce rusulan mubashirina wa mun sai ce li alla yakuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul. Yanke hanzari ne. Ashe Allah ya aiko manzanni suna mutane ga abin da yake daidai, ga abin da ba daidai ba. Sannan dangane da kadariya kuma, cewa Allah bai san aikin bayi ba, a'a, Allah ba abin da ke buya ga ilimin Allah. Sannan kuma Allah shine mai halittar bayin da aikinsu. Allahu khalaqakum wama wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allah shi ya halicce ku kuma shi ya halicce aiki. Shi yasa Allah ce wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul, ba abin da za ku yi sai Allah ya yarda. Ashe Allah ya sani kenan. A da bai sani ba, ba abin da za ku yi sai ƙarƙashin mulkin Allah da iliminsa da mashi'arsa. To Ahlus sunna suna tsakiya, suka ce babu jabir, sannan kuma kaddara sun tabbatar da Allah kaddara, cewa Allah ya kaddara wa bayi, kuma duk abin da yake gudana ƙarƙashin mulkin Allah ne da kudurarsa da kaddarawarsa da mashi'arsa da iradarsa. To Ahlus sunna suna wasat, ba su tafi waɗancan ba, sannan ba su tafi waɗannan ba. Su ake cewa jabriya. To ga lokaci yayi, ya kamata da na so mu kammala yau, kuma gashi lokacin yayi. Na so a ce yau dai mun yi abin nan, mun kammala littafin, to amma a yi haƙuri, insha Allah ta'ala rana ita Allah ya nuna mana sai mu kammala littafin. Yana da kyau a yi bayanai domin yana da kyau a gaggane waɗannan abubuwa da malam yake kawowa. Allah ta'ala ya amfana da mu da abin da muke karanta, ya tabbatar da mu akan tafarki wanda yake mai kake. Allah ya mana afuwa a bisa kurakuran mu, Allah ya tsare mana imani da addini. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.